To tambayar da wasu suke yi ita ce, shin me ke sa wasu mutane siyar da ƙuri'arsu ko kuma karɓar kuɗin 'yan siyasa da nufin jefa musu ƙuri'a a ranar zaɓe? Husaina Muhammad ta aiko mana da wannan rahoton daga Maiduguri.
A duk lokacin da aka yi batun zaɓe dai, babban burin kowane ɗan takara dai shi ne ya samu yawan ƙuri'un da za su kai shi ga nasara. A yayin da magoya bayan 'yan takarkarin ke faɗi tashi don ganin sun sama wa gwanayensu ɗimbin masoya da za su kaɗa musu ƙuri'a wanda zai ba su damar ɗarewa kujerar shugabanci. A irin waɗannan lokuta ne dai 'yan siyasa ke amfani da kuɗaɗe, kayan masarufi da dai makamantansu don neman soyayya da kuma amincewar mutane wajen ganin sun kaɗa musu ƙuri'a a ranar zaɓe. Shin ko wane dalili ne ya sa wasu mutane ke karɓar irin waɗannan kyaututtuka a wajen 'yan siyasa a lokutan zaɓe?
Saboda misali yanzu talakokinmu wanda suna cikin mawuyacin hali, idan aka je aka ba su kuɗi za su iya zaɓen ko da ma mutum ba zai musu aiki ba, za su iya su zaɓe shi a ko da yaushe. Wanda masu ƙananan ƙarfi ba su da ƙarfi, dole ne idan an ba su kayan abinci dole ne ma za su karɓa. Ko ba don son ra'ayinsu ba ma dole za su karɓa su zaɓa wanda ya kawo musu kayan abinci. Saboda me yasa wani ma idan ba don kaya ba ma zai iya kwana bai ci abinci.
Kawai son abun duniya ne dai. Kawai dai suna dai yaudarar mutane dai da wani sabulu, wani waye omo, waye mutu waye tashi. Kawai dai suna yaudarar mutane ne da haka. Amma ba haka ba ka in dai siyasa ne na gaskiya da Allah ka ai ba tare da sai sun kawo wani sabulu, wani omo, wani waye waye. Mutum kawai zai zaɓe ya zaɓi ra'ayin shi.
Eh, idan an baka kuɗin, an riga an baka rabonka, saboda ko sun zo ofis ɗin baka da iya yi musu magana, kuma an riga an biya ka ne. Amma ba biya ka ba, sun zo sun nema alfarman zaɓe, ka fita ka zaɓe su da right ɗinka zaman ɗan ƙasa, za su daraja ka, kuma next lokacin zaɓe ya zo za su sake zuwa gurinka a cikin mutunci. Amma sun biya ka, in sun tafi ba su sake zuwa wajenka ba, don sun riga sun biya ka, to me za su yi maka? Sun riƙe komai da komai, sun hana walwalan kuɗi, abinci da su, saboda idan sun zo, komi matsayinka, komi matsayin da kake da shi, kana cikin damuwa. Za a ɗan baka ɗan wani abu, sai kai tunani a wannan lokacin kana da yunwa, sai ka ansa wannan ka je ka biya bukatanka.
Yanayin rayuwa yanzu namu da muke, akwai butulci, akwai kuma jahilci, akwai kuma sanin halin ya kamata wanda mutane ba su san illansa ba. A jahilci da wawanci, talauci da wayansu abubuwa duk ma kan ja wannan abu. To amma duk mutumin da zai sayar da 'yancinsa, ina tsammani bai da cikakken hankali da kuma ilimin da ya san ya abin da ya kamata a rayuwarsa. Sai ga mutum da girmansa da wayonsa, sai ga ina da zara ga wannan abu hankali ya bata. In ka tambaye zai ce talauci ne, bai da abin da zai ci. Kuma duk wani wallahi duk jahilci ne da wawanci da kuma za mu iya kiran dabbancin ƙwaƙwalwa.
Dr. Babakura Mamman malami ne a tsangayar horas da malamai da ke Jami'ar Maiduguri. Ya ce rashin wayar da kan jama'a na daga cikin abubuwan da ke kawo hakan.
Da farkon fari akwai talauci ta yi katutu a wannan kasanmu. A bacin haka akwai rashin wayar da kai jama'a a fannin hukumar zaɓe, hade da ainihin wasu hukumomin ainihin gwamnati kenan. So wato wannan illan fa kamar kuna sayar da ainihin 'yancin 'ya'yanku da wanda ba a haifa ba, wanda kuna baiwa wa'annan bara gurbi wanda za su yi amfani da kuɗi su zo su sayar da su sayi 'yancinku. Daga ƙarshe a harkan ruwa, asibiti da kuma harkan wuta da sauransu da jin daɗin jama'a gaba ɗaya ba za su yi ba. Su ne wanda daga ƙarshe za ka gani suna, idan harkan asibiti ya faru, suna cire 'ya'yansu zuwa kasan waje, wajen karatu ma suna cire 'ya'yansu kasan waje.
Batun karɓar na goro a hannun 'yan siyasa dai da wasu mutane ke yi daɗaɗɗiyar al'amari ce wanda wasu suka mai da shi al'ada ta siyasa, wato hannun karɓa hannun maidawa. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.